To fa ana wata sai ga wata. Yanzu-yanzun rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama babban malamin addini wanda zai jagoranci wannan taro da za a yi na 'yan ƙalaƙato a jihar Kano. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan babban malamin addini Sheikh Masussuka ya fitar da sanarwa cewar lalle za su yi wani gagarumin taro wanda aƙalla za a gayyaci sama da mutum miliyan 1. Shi kuma wannan taro da 'yan ɓangaren Ashabul Kahfi, almajiran Sheikh Abdul Sheikh Nasiru Kabara, da kuma 'yan ɓangaren ɗariƙar Tijjaniya, da kuma 'yan ɓangaren Shi'a, da dai ma sauran ƙungiyoyi na addinin Musulunci. Amma ƙungiya ɗaya ce suka ce ba za su gayyata a wannan guri ba, ita ce ƙungiyar 'yan Izala, domin ita kaɗai ce suke gaba da ita, inda suke son lalle su haɗa kai su ga sun rusa ƙungiyar Izala. Kuma duk wannan abin ya samo asali ne duk ta dalilin wannan turka-turka da ake yi akan babban malamin addini Sheikh Lawal Triumph, inda ake zargi cewar ya yi ɓatanci ga fiyayyen halitta, amma kuma shi ya ce lalle ba haka ne ba. Sannan 'yan ƙungiyar Izala su ma suka fito suka musanta wannan magana. To yana daga cikin dalilin da ya tado da wannan maganar cewar har suka ce za su yi wannan taro, bayan kuma an riga an sa ranar da za a yi wannan taro. Sannan kuma wannan shugaba na wannan na Kano ya ɗauki wannan takarda ya miƙa ma 'yan sanda domin wajen wannan taro a samar musu da tsaro. To amma a ƙarshe kuma 'yan sanda suka cafke shi. Dalilin da yasa aka ce an ɗaga wannan taro kenan. Duk da dai sun ce lallai za a faɗi ranar da za a je a yi wannan taro. To amma kuma lallai bai zama wannan taron ya yiwu ba. Tunda ana zargin cewa lalle wayannan mutane idan sun yi taro, lallai taro ne wanda za su tayar da hankalin jama'a a jihar Kano. To kuma kun ga ko da wani lokaci ita gwamnati ba za ta bari a taron da zai zo ya jawo ta fitina a jihar Kano ba. Domin kafin a sanar da cewa za a yi wannan taro, kowa ya ga irin wani faifan bidiyo wanda ya ɓulla a kafafen sada zumunta wanda Usman Aljabari ya saki, kuma yana daga cikin ɗaliban Sheikh Abdul Sheikh Nasiru Kabara, inda ce lalle sun ba gwamnatin Kano wa'adi na kimanin sati 2 a saki wannan babban malamin addini Sheikh Abdul Sheikh Nasiru Kabara, wanda ya ce idan har ya wuce wannan wa'adi to lalle lalle fa za su tada fitina, wanda kuma da zanga-zanga, sannan za su je su fasa gidan yari na Kurmawa inda wannan babban malamin addini yake Sheikh Abdul Sheikh Nasiru Kabara, domin a fitar da shi daga gidan wannan yari a tafi da shi. To wannan magana da ya zo ya faɗa tana daga cikin dalilin da ya sa kafin awa 24 gwamnatin Kano ta ce a ɗauke wannan babban malamin addini a kai shi gidan yaron Abuja a aje shi a can. Wanda ko da ma waɗannan mutane sun za su ita da fitina, to lallai sai su tafi Abuja domin su je su kara da sojojin da suke tsare da shugaban ƙasa su kwaci wannan babban malamin addini. Idan kuma sojojin nan sun fi ƙarfin su, kaga dole suna ji suna gani su haƙura. To amma duk da wannan da hikima da gwamnatin jihar Kano ta yi, to su kuma sai suka ɓallo da wannan hikima na cewa bari za su yi taro. Wani ana hangen lalle idan an shirya wannan taro, to daga nan da za su iya tayar da rigima a jihar Kano. Tunda kaga yanzu mutum miliyan 1 aka ce sun tada rigima, kaga samu a ce za a turo sojoji da 'yan sanda a ce za a iya kashe su, kaga yana da matuƙar wahala. Domin duka sojojin da muke da su da 'yan sanda da 'yan manga a ƙasar nan, in an tattara su gaba ɗaya ba su kai miliyan 1 ba. To kaga su kuma inda mutane ba san da irin wani makamai ne za su tunkari wannan guri ba. Tunda kaga yanzu duk abin da za a yi bai zama dole a gaya wa gwamnati ba, sai dai kawai in wannan rigima ta tashi sannan kuma a ga irin makaman da za su yi aiki da su. Tunda idan an ce suna da bindiga, to kaga za su iya tasar jihar Kano gabaki ɗayanta. Tunda kaga ko sojoji da 'yan sanda ba za su iya faɗa musu ba su ce za su iya yin faɗa da su. To yana daga cikin dalilin da yasa kenan aka kama wannan shugaba, yanzu haka aka tsare shi, ana nan ana ci gaba da bincike. Duk da dai wannan kama shi da aka yi lalle ba shi zai hana wannan ƙungiya ta wannan taro ba. Kuma ka kaddara ma ko da an fasa wannan taro, in dai ta da rigima ne, tunda sun riga sun yi niyya, to yanzu hanyoyin da za su sadar su tada wannan rigima suna da yawa. Tunda yanzu kowa lalle ya san akwai waya, kuma wayan nan akwai kafafe da dama wanda za a iya yin magana kuma a yi mitin ba tare ma da gwamnati ta sani ba, har a je a aikata abin da ake so aikata. Kuma ka kaddara ma ko da gwamnati ta riga ta sani yanzu, idan wannan za su yi wanda za su yi wannan taro Sun bar cikin gari sun tafi daji, kaga shikenan babu yadda gwamnati za ta yi da su. Domin waɗannan 'yan bindigan ai duk irin abubuwan da suke kowa ya ga suna da wayoyi, kuma ta waya ne suke kiran mutane idan sun ɗauki 'yan uwansu domin a ba su kuɗin fansa. Kuma an yi dama cewar kowa ya rijistar layinsa ne domin idan ya kira ya aikin ɓarna, gwamnati ta tracking ɗin shi ta kamo shi domin a hukunta shi. Dalilin da yasa kenan aka ce a rijistar layi. To amma wannan rijistar layi da aka yi bai da wani amfani, domin wanda ya kamata a ce an kama 'yan bindiga ne dama, to kwata-kwata ba a kama su tunda su suna cikin daji. Ko da yau sun yi garkuwa da ɗan uwanka, ka je ka kai mai 'yan sanda ƙara, su ma 'yan sanda zaka ji sun goyi bayan ka ne, za su ga sun goyi bayan su ne, ba wai bayan ka za su goya ba. Tunda zaka ji an ce kai ma a ba da ka ba da kuɗi kimanin dubu kaza wanda za a iya yin tracking a ga inda 'yan bindigar nan suke. Wanda kuma ko da sun yi tracking ɗin, ka kaddara sun gano inda wannan 'yan bindigar suke, ba fa zuwa za su kama 'yan bindigar nan ba, sun yi maka wayo ne kawai domin su karɓi kuɗinka, babu wani abu da za su iya yi maka. Kuma idan an zaɓa irin wannan maganan, sai ka ga sun fito suna jin haushi cewar lallai ba haka magana take ba, kuma kowa ya san haka take. Tunda yanzu an waye gari ga 'yan bindiga nan a jihar Katsina kullum suna kama mutane suna kashewa, a ƙarshe sai da aka ce a sulhu da su. Kuma a cikin 'yan bindigan nan ne wani ya fito ce lalle duk duniya babu wani mahaluki da ya sai samar da wani jami'in tsaro wanda zai iya yin maganin su, to kwata-kwata bai isa ba, ba kuma wanda ya sai iya yin hakan. Idan kuma akwai shi, to gwamnati ta samar da shi, lalle inda da fitina ne ya zo ya maganin su su gani. Ana ji ana gani wannan bawan Allah ya faɗi wannan magana, a ƙarshe sai dai aka yi sulhu da wayannan ɓarayi, inda mutanen da suka kama a hannunsu a wannan lokaci suka dinga ba da belin su kyauta ba tare da an ba su kokon dala ba. To amma duk shi wannan sulhu da aka yi a jihar Katsina ba wai sulhu ne wanda zai ɗore ba, a'a, sulhu ne na wani lokaci wanda dai za a iya samun sauƙi. Kuma abin da zai baka haushi, duk wannan sulhun da aka yi, shi kan shugaban sojoji bai ji daɗin wannan sulhu ba, inda ya fito yana suka wannan sulhu. Su ba a wajen sojoji har yanzu wannan 'yan bindiga masu laifi ne, kuma idan sun kama su fa ba za su taɓa raga musu ba. Amma kuma ko da wani lokaci suna kallon 'yan bindigan nan suke ta yi wa mutane aika-aika, amma kuma sun ƙi su ɗauki mataki akan 'yan bindigan nan, sun ƙyale su, kullum suna ma mutane ɓarna da cin mutunci da wulaƙanci, ba irin abubuwan da ba su yi wa mutanen ƙasar nan tamu, kuma sojojin suna kallo, ba kuma wani mataki suka ɗauka. Sannan kuma ana ƙoƙarin a yi sulhu da su, shi ma sun ce sulhu da 'yan bindigan nan ba abu ne mai daidai ba. Sannan kuma su ma barin 'yan bindiga su dinga kashe mutane shi ma a doka ba abu ne wanda yake da daidai ba. Wannan shugaban sojoji na ƙasar nan tamu Najeriya, talakawa sun sha kiran shi ya fito ya juyin mulki domin ko kila samu sauƙin wasu abubuwa ƙasar tamu. Ya ce juyin mulki shi ma cin amanar ƙasa ne, ba zai taɓa yarda ya wannan juyin mulki ba. Sannan kuma su yi ƙoƙari a samar da tsaro domin talakawa su fitar ga wahalar da suke da shi. Shi ma an ƙi a samar da tsaron, an bi talakawa suna ta wahala. To yanzu kuma ga wannan rigima na addini shi ma yanzu yana so ya ƙara ɓarkewa a jihar Kano. To idan aka kuskure yanzu ita wannan rigima ta jihar Kano ta addini ta ɓarke, to lallai fa ba san iya inda wannan rigima za ta tsaya ba. Domin kuma ita wannan rigima da kuke gani ana ta fafata ta da 'yan izala, su ma rigimar da aka yi a Borno lallai da 'yan izala ne aka dinga wannan fitina har ta kai matsayin da yanzu kuna ganin jihar Borno gaba ɗaya 'yan Boko Haram sun lalata ta, birnin ta ƙauye ko ina 'yan Boko Haram suna yaƙar mutane. Kuma kowace rana ne sai ka samu cewar lalle 'yan Boko Haram sun kai irin wannan hare-hare na ta'addanci, sun kama mutane sun kashe haka kawai babu wani dalili, saboda tsabar san zuciya da tsabar zalunci da suka saba. Abin da ke faruwa kenan. Kuma ko da wani lokaci gwamnati tana kallon mutanen nan, amma kuma an kasa ɗauki mataki a kansu. Idan ka ga mu ƙasar ta mafi yawanci an ɗauki mataki, to lallai mutum ne wanda ake zargi, ba kuma an kama shi da abin da ake zarginsa ba. A kawai zalunci wani lokaci zai sa ga 'yan banga sun kama shi ko 'yan sanda a yi ta dukan shi, a ƙarshe a halaka shi, ko kuma a'a ɗan tattan ne yau ya zo ya magana ya zagi gwamna ko shugaban ƙasa ko wani mukami ko wani mai mukami a gwamnati, to shi ma za ka ga an zo da DSS mota 10 ko mota 20 saboda tsabar abin kunya, wai an zo kama wanda bai da bindiga. Wanda idan da ce wani taron dangin da jami'an tsaro suke yi ma talakawa a ce haka suke ma 'yan bindigar ƙasar nan tamu, da tuni ma sun riga sun ƙare, yanzu kuma ko ɗaya ba za ta taɓa samu ba. To amma mafi yawanci idan ga jami'an tsaro sun taru, ko dai za su kashe talakawan gari, ko kuma a'a su ma talakawa 'yan shi'a lallai sun fito suna wannan zagayen da suke yi, to lallai ana son a kai musu hari, to shi da za ga jami'an tsaro an tare da manyan bindigogi, saboda an san waɗancan lallai ba su ɗauko bindigogi. Amma su kansu 'yan shi'a da a ce suna da bindiga a hannunsu, to su ma jami'an tsaron Ko da wasa idan aka ce su tunkare su ma, ba za su fara ma sha'awar su tunkare su ba, domin sun san cewar sun riga sun fi ƙarfin su. Tunda yanzu 'yan bindiga da dama wani lokaci za ga sun kawo hari, suna kama mutane suna kashewa, kuma za a ga an gaggaya ma jami'an tsaro cewar lallai 'yan bindiga nan sun kawo hari, su yi ƙoƙari su ɗauki mataki domin a kakkaɓe wannan 'yan bindiga. Amma kuma za ka ga jami'an tsaro sun yi watsi da wannan maganan. Haka 'yan bindigan nan za su zo su yi ɓanar da duk suka ga dama, sannan su kwashe ina su ina su su koma daji, ana kallon su babu yadda aka iya da su. Na farko, inda nan cikin gari zaka ga ko adda ka siyo ka aje a gidanka domin ka kare lafiyanka saboda ƙananan ɓarayi da suke haurowa, sai ga munafukai sun je sun gama 'yan sanda cewar lalle wani an gan shi da makami, ana zargin yana ta'addanci ne. Sai ga 'yan sanda take yanke an zo an zagaye gidanka, an kama ka, an tafi da kai ofis, wannan makami na hannunka an ƙwace shi, sannan kuma an tura ka gidan yari haka kawai baka ji baka gani ba. Abin da ke faruwa a ƙasar nan tamu kenan. Wanda kuma yanzu wannan fitintunu da ake ta fama da su a yankunan jihar Katsina, akwai ƙauyuku da dama wanda gwamnati ta ba su dama lalle su ɗauki bindiga domin su kare kansu. To amma mafi yawanci za a ga mutane suna iya haɗa kuɗi ko ta wani hali ne su ɗauka su kai 'yan bindiga, amma kuma ba su iya haɗa kuɗi ba sai bindigogi wanda ya kamata su kare kansu a inda aka ba su damar yin hakan. Amma sai ka ga sun tsaya suna zagaye-zagaye, wanda kuma wannan zagaye-zagaye babu wani amfanin da zai amfana musu, domin kare kai kawai lalle shine abin da ya fi kamata lalle talakawa musu yi ƙoƙari su yi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kawar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyi idan ku kalla.
Wannan da kuke gani na sa hoton shi a sama shine Imam Shehu Tasi'u, wanda shine sakataren taro na Yawmur Rasul da za a yi a jihar Kano. Daga cikin 'yan kwanakin nan da suka gabata, akwai wani gagarumin taro da wasu ƙungiyoyi guda huɗu suka yi shelanyi a jihar Kano da ake tunanin tara mutane daga miliyan 1 zuwa sama, wanda wannan ƙungiyoyin su ne ƙungiyar Tijjaniya, Ƙadiriya da 'yan Ƙur'aniyun, sai kuma ƙungiyar 'yan Shi'a. Wanda bayan fitowar wannan bayanin, wannan bawan Allah Imam Shehu Tasi'u ya rubuta a matsayin shi na sakatare, ya rubuta takarda zuwa hukumar farin kaya da ke nan jihar Kano don a sanar da su cewa ga tsare-tsaren da ƙungiyar nan take yi na shirin yin wannan taro. Kwatsam sai aka ji labari ita hukumar farin kaya ta riƙe shi. Menene ya sa hukumar farin kaya ta riƙe shi na DSS? Akwai bayanan da ke fitowa, an ce an tambaye shi yaya tsarin taron nan yake, menene dalilin yin taron, abubuwa dai da dama da sauransu. Yanzu ba wannan ba, bari mu aje wannan issue ɗin a gefe. Abin da yake tafiya shine ɓangarori biyu sun kasance akan wannan taro, da masu goyon bayan wannan taro da wanda ba su goyon bayan wannan taro. Bari mu je ga wanda ba su goyon bayan wannan taro. Wanda ba su goyon baya sun yi ƙorafi akan cewa wannan taro an gina shi ne don tada fitina, don a kitsa yanda za a kawo hargitsi da tashin hankali a jihar Kano. Sanadiyyan ƙila wasu da suka so a hukunta wani malami ko a mai titsiye ko dai yanda abin ya kasance a kwamitin shura ba haka suka samu ba. To sun fito ta bayan fage an yi shirin wannan taro don a kawo tasgaro ƙwarai da gaske. In ba ku manta ba, akwai wani a Facebook da ake ce ma Usman Aljabbari Algombawi, wanda ya fito yi maganganu na zagi na kwamitin shura da har ya kai ga hukumomi da zagi na kwamitin shura da yin barazanan za su kai hari gidan yarin Kurmawa, wanda sai sun fitar da Sheikh Abdul Nasiru Kabara, kuma sai sun yi duk yanda za a yi an sa state of emergency a Kano. Wanda bayan fitowar bidiyon shi ƙasa da awa 24, hukumomin tsaro suka ɗauke Sheikh Abdul Nasiru Kabara daga gidan yarin Kurmawa suka kai shi gidan yarin Kuje, gidan gyaran hali na Kuje. Wanda wannan al'amarin yana daga cikin wannan irin wannan yanayin da ake ciki. Kuma suna zargin za a yi taro ne wanda daga ƙarshe za a bi a je a kakkai hare-hare a masallatansu na Ahlus Sunna da abubuwa dai marasa daɗi wanda za su iya faruwa a jihar Kano, wanda Allah kaɗai ya san irin yadda al'amarin zai kasance. Na biyu, akwai ɓangaren masu goyon bayan wannan taro.
Ɓangaren masu goyon bayan wannan taro sun ce sun yi shirin taron nan ranar 26 ga watan nan da muke ciki, kuma babu gudu ba ja da baya. Kuma sun yi ne saboda irin yanayin da suka ga ake isgilanci ma manzo sallallahu alaihi wasallam, suka yi shirin taron nan saboda su nuna goyon bayan su da tsayawa birnin Kano birni ce na masoya manzo sallallahu alaihi wasallam. Wannan batu gaskiya ne. To sun yi magana akan za su yi wannan taro da duka ƙungiyoyin nan guda huɗu na Shi'a, na Ƙadiriya, na Tijjaniya, na 'yan Ƙur'aniyun, wanda ana zaton gaggagaggan malaman ɓangarorin nan guda huɗu duk za su haɗu a wurin wannan taro. To kuma su suna magana akan doka ne, doka ta ba su dama su yi wannan taron, babu wanda ya hana su wannan taron. Kuma a tsari yadda suka yi, sun yi tsari za su yi taro ne na zaman lafiya, ba cin mutunci ko tashin hankali ko kawo tsaiko akan matsalar tsaro ko wani abu. To sai mu zo ɓangaren gwamnati. A daidai lokacin da kuma ita gwamnati ta riga ta kafa kwamiti na shura, already yana aiki, wannan abin ya taso, ta miƙa ƙorafi ga kwamitin shura, sun zauna sun tantance abin da za su yi, sun miƙa ma gwamnatin jihar Kano. Sannan aka kawo ƙorafi na biyu akan Sheikh Alkarmawi, shi ma kwamitin shura ta ce za a zauna da shi a tattauna. To a wannan lokacin da yawa masana harkokin tsaro da harkoki dai na shige da fice sun ce yin wannan taro zai iya kawo matsala ƙwarai da gaske, saboda kamar za a ma gwamnati kutse ne cikin al'amuranta. Saboda ɗaya daga cikin matasan da suka yi ƙoƙarin ma shirya taron kuma da suke ta ƙoƙari a social media, na ga Aminu Abdullahi Warkal ya fito ya barranta kanshi da taron, ya ce babu ruwan shi, hukumomin tsaro su sani, shi ba hannun shi, kaza kaza. Ku bar da shi ma akwai wasu duk da na gani da sauransu. To menene gwamnatin jihar Kano take fuskanta? Na farko dai gwamnatin jihar Kano, ni a tunanina, in an tuna kamar yadda wasu suke ƙorafi lokacin da aka yi zanga-zangan tsadar rayuwa, irin yadda aka tsara zanga-zangan da yadda za a yi, amma kuma daga ƙarshe sai aka samu wasu marasa kishin jihar Kano suka yi hijacking, aka yi sare-sare, aka ɓannata dukiya, aka yi mummunan sata, aka yi abubuwa dai na tashin hankali wanda wasu sun yi talauci tun daga wannan lokacin har yau ba su farfaɗo ba. To akwai jin tsoron abin da zai kasance ranar 26 ga wata a Kano. Na farko kenan. Na biyu, a yanayin yanda jihar Kano take, daman wasu al'amuran a fragile, akan kutse daga gwamnatin tarayya, daga dai wasu abubuwa na harkoki na sarauta ne da sauransu. To daman menene ɗorin ɗosuno ne. So abubuwa ne wanda zai iya kasancewa ya zo ya zamanto wani iri mai muni. Na uku, daman ba wai wani jituwa ake tsakanin gwamnatin jihar Kano da kwamishinan 'yan sanda da ɓangarorin hukumomin tsaro ba. To za a iya samun security breach ƙwarai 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 da gaske. Shawara na shine gwamnatin jihar Kano ko gwamnan jihar Kano ya fito ta hannun ko ta hannun mai magana da yawun shi ne Sunusi Bature Dawakin Tofa, su fito su addressing ɗin jama'an Kano akan wannan taron. Ida za a yi taron nan in a peaceful way ne, ida jami'an tsaro su ba su cikakkun tsaro da yanayin yadda wannan abun ba zai escalating ya ɓarke zo ya zama wani abu ba, ida kuma a fasa taron gaba ɗaya saboda gudun abin da zai je ya dawo. A kodayaushe a bidiyoyi na da na yi akan Kano nukan faɗa cewa zaman lafiyan Kano zaman lafiyan arewacin Najeriya ne. Duk abin da ya zo ya zamanto gagarumin matsala ba fa zai yi kyau ba. Ƙarshen ta abin nan ya zo ya ɓarke ya zamanto wani rikici daban. In ba a hankali ba wasu sai su je su ƙoƙarin kaima wasu ma wanda ba musulman ba ko wani abu irin wannan hari da sauransu. A lokacin da ƙasashen duniya kuma suke magana irin Amurka da Turai da sauransu akan ana kai ma Kiristoci hari ko ana wasu abubuwa na kashe Kiristoci a Najeriya, ana ƙona cocina wanda duk mun san ƙarya ne, ya zo ya zamanto an ma addinin musulunci ƙarin wani tabo mai muni da sauransu. Saboda haka dole gwamnati ta yi wani abu, ta sa ido, ta yi tunani ƙwarai da gaske tun da wuri a san wani mataki za a ɗauka akan wannan taron.
In za a yi, a yi da tsari da ƙa'ida da ba da goyon baya da duk yanda ya dace. In ba za a yi ba, a yi mai yiwuwa kadda a zo a samu matsala. Wannan shine gaskiyar magana. Idan ba haka ba, akwai matsala. Dole gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, sai ka tashi, sai ka tashi tsaye. Wannan lokacin naka ne, za a iya samun matsala a Kano. Dole malamai na Ahlus Sunna kuma sai kun tashi tsaye, ku yi rubuce-rubuce ga gwamnati akan halin da za a iya shiga da yanayin da ake ciki. Malamai na ɗariƙa Tijjaniya, Ƙadiriya da Ƙur'aniyun da 'yan Shi'an, kuma sai kun yi rubuce-rubuce ga gwamnati da faɗa mata halin da ake ciki don kada a samu matsala ko wannan abin ya zo ya escalating. Mu zaman lafiya muke so, ba mu ce ga wane ne muke goyon bayan shi 1000 bisa 1000 ko 100 bisa 100. A'a, mu muna faɗan ne a zauna lafiya, a samu kwanciyar hankali da ƙaruwan arziki lokacin da duniya take ci gaba wurin technology, tattalin arziki da duk abubuwa da ya kamata. Mu an ban mu a baya, muna magana akan wani abu wanda da gaskiyan abun ma a cikin mu ba gaskiya ba ne, ba abin bai kai zuci ba, akwai wani abu da muke nufi a kai. Ku follow, ku like, ku share, musamman page ina na Facebook Mamu Yusuf Bamalli. In akwai wani ƙarin bayani za mu kawo muku. Na gode.